Yayin da aka gudanar da jana'izar marigayi Galadiman Kano Abbas Sanusi a safiyar wannan rana ta Laraba, 2 ga watan Fabrairun 2025. Ga kaɗan daga cikin takaitaccen tarihinsa da kuma abubuwan da ya kamata ku sani dangane da Galadiman Kano Abbas Sanusi. An haifi Galadiman Kano Abbas Sanusi a shekarar 1933 a garin Bichi, inda kuma ya so makaratunsa a makarantar Ƙofar Kudu a shekara ta 1944. Sannan a shekarar 1948 ya tafi zuwa makarantar Kano Middle School, wadda a yanzu ake kiranta da Rumfa College. Abbas Sunusi ya kasance cikin 'ya'yan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, wanda kuma kawu ne ga sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, kuma mahaifi ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano a wannan lokaci, wato Abdullahi Abbas. A shekarar 1950 Alhaji Abbas Sunusi ya zama mamba a majalisar masarautar Kano, inda a karan farko mahaifinsa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko ya naɗa masa rawanin sarkin dawakin tsakar gida kuma hakimin Ungogo a shekarar 1959. Haka kuma a shekarar 1963 Abbas Sunusi ya zama ɗan iyan Kano a zamanin mulkin sarkin Kano Muhammadu Inuwa. Sannan ya zama wamban Kano a shekarar 1963 lokacin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. A lokacin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu na farko aka ɗaga likafarsa zuwa Galadiman Kano, inda kuma ya rasu yana shekaru 91 a duniya, inda ya bar 'ya'ya 35, wanda kuma tuni aka yi jana'izarsa a fadar mai martaba sarkin Kano da ke Ƙofar Kudu, tare da kai shi zuwa makabarta da ke unguwar Gandun Albasa a nan Kano. Da haka muke addu'ar Allah Ubangiji ya gafarta masa ya kuma kyautata masa makwancinsa. Allahumma amin. Abdul Jabbar Ismail Ɗan Ile daga nan Kanawa Radio.